Babu talabin rifqati wa ta'mirihim ala anfusihim wahidan yuti'una. Babin da yake magana akan musabancin neman abokan tafiya. Idan za ka daga nan gurin zuwa wani gari, ka ce da Allah wani zo ka raka ni, wani zo mu tafi tare, mustahabbi ne. Wa ta'mirihim ala anfusihim wahidan, gungun matafiyan su kuma su nemi su shugabantar da ɗaya a cikin su, yuti'una ko wanda za su yi masa da'a. Wato kaga mustahabbi ne ka tafi kai da wasu, sannan mustahabbi ne ko naɗa wani ya zama amir akan hanya. Dukkan waɗannan mustahabbat kaga adab ne na kullum muna cikin halin tafiya. Yana da kyau waɗannan adab mutum muna ƙoƙarin kiyayewa, ya kiyaye wannan, ya kiyaye wannan. In ya kiyaye su duka yayi, in ya kiyaye wani kaso, alal akalli gwargwadon abin da ya kiyaye, gwargwadon alherin da ya samu. Lafazin arrifqa na nufin group na matafiya. Ma'ana za ka gari kaza, to yana da kyau ka nemi wanda dama shi ma garin za shi dan ku tafi. Hadisi na 600, na 965, an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah tira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, law anna an-nasa ya'lamuna min al-wahdati ma a'lamu ma sara rakibun bilailin wahda. Da mutane sun san irin abin da na sani na kadaici, abin da Allah ya sanar da ni nake wanda yake faruwa a sakamakon kadaici, da mutane sun san wannan, ma sara rakibun bilailin wahda, ba wani mahayin dabba da zai yi tafiya cikin dare shi kadai sai ya nema abokin. Wannan hadisi da ka rufe abin da manzo da mun san abin da ya sani da ba za mu mutu ba zai tafiya shi kadai. Anan ya ce bilailin inda daddare ne, to amma hadisin gaba zai game. Hadisi na 966, wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala, daga Amr ibn Shu'aib daga mahaifinsa daga kakansa ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, ar-rakibu shaytanun, mahayi matafiyi shi kadai shaytan ne. Warrakibani shaytanani, mahaya su biyu shaytanu biyu kenan. Wasalasatu rakbun, mahaya uku sun zama karauka, sun zama adadi na matafiya wanda sun fita daga wancan abin na zama shaytan. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nasa'i bi asanid sahiha, wa qala Tirmidhi hadithun hasanun. Lafazin ar-rakib hadisin na nufin mahayi. Sukan ce ar-rakib tun ada ana nufin ko mahayin doki ko mahayin rakumi, tunda suna kayayyakin tafiya guda biyu da ake tafiya da su. Mutum ya hau dokinsa daga nan garin za shi Gwarzo, daga nan garin za shi Guntuwa, daga nan za shi Katsina, ya zama rakib. Shine manzo Allah ce shaytan. Haka in so biyu ne, su ne sun zama shaytana ne. In sun zama su uku, to su ne suka zama arrakbu, gungu na matafiya. Shine wa salasatu rakbun, sun zama gungu na matafiya, wato sun fita daga wancan. Malamai suka ce abin da hadisin ke nufi kausasa harshe ga mutum ya tafi shi kadai, ba dan in ya tafi shi kadai ba yayi haramun, amma dan manzon Allah ya kausasa harshe dan ka ne santa haka, in ne santa haka, shi yasa ya faɗa haka. Amma kaddara ka hau doki kai kadai daga nan zuwa Gwarzo, daga nan zuwa Gezawa, daga nan, ba za a ce ka aikata haramun ga wani zunubi da aka yi maka tanadi ba. Ina fatan kun fahimta. Kamar yadda manzon Allah ya ambaci tafarnuwa ya ce khabithatu min al-khaba'ith, ai baya nuna haramcin cinta, amma yana nuna bai kamata ba mutum ya ci ta a koyaushe, musamman idan lokacin cin tafarnuwa din ya dace da lokacin da zai fita sallar jami'i, don da zai cutar da mutane da warin bakin. Amma kaga idan mutum ya ci tafarnuwa ya haram, bai haramu ba, amma sai manzo Allah ya ce mata khabithatu min al-khaba'ith, tare cewa akan kawo abu khabith ana nufin mai haramun, tunda manzo Allah ya saman al-kalbi khabith, wato farashin kare khabith. Kaga khabith a nan yana nufin mai haram. An gane ku? Wato ina son mu fahimci lafuzza na shari'a yadda ake amfani da su ta hanya daban. Wannan hadisi yana ɗauke da kausa harshe ga mutane. To a nan gurin wanda ya shiga mota shi kadai, da wanda ya hau mashin shi kadai daga wani gari zuwa wani gari, da wanda ya hau keke shi kadai, Hukuncin su daidai da wanda ya hau raƙumi da doki? Daidai ne. Malamai da suka zo a wannan lokaci suka kalli hadisan, suka kalli yanayi, suka ce mutumin da zai hau mashin ko keke ko mota shi kadai a yau, musamman mota, baya daidai da mutumin da zai hau raƙumi da doki shi kadai a da. Domin mahayin raƙumi da doki shi kadai a da, daji zai yanka, zai iya bata cikin sahara, zai iya gamawa da ƙarancin ruwa, ruwan na iya tuntulewa, kishirwa ma kawai ta ƙarshe. In su biyu ne ma duk akwai wannan hadarin, amma mutum uku sa fi iya samun damar taimake da ba lallai ba ne ba mutum uku dan ruwanka ya bare ne nawa ya bare, dan naka ya kare nawa ya kare. Shi yasa akwai yiwuwar taimakekeniya da juna har a isa gida lafiya ɗaya da aka samu matsatsi sama da mutum ɗaya ko biyu. Shi yasa manzo Allah ya faɗa haka. Amma a yanzu wanda zai tafi a cikin mota zai iya tafiya cikin hutu a mota, ga wadataccen abincin da ko da zai yi ne ya kwana, ya yi ne ya kwana cikin mota, zai iya ɗauka ko zai ɗauka ba? Zai iya ɗauka. Sannan yanayin wuraren da ake bi a tafiya din sun sha bamban da na da. Suka ce a da lokacin da manzo Allah ke wannan magana, za ka iya kama hanya daga Makka za ka Ta'if, daga Makka za ka Madina, sai ka yi tafiyar yini ɗaya baka tarar da wani a hanya ba, baka gamu da wani ba, wani bai gamu da kai, wani ko bai zo ya kamo ka ba bayan. To a irin wannan lokacin manzo Allah ke wannan. Amma a yanzu idan ka hau mota daga nan zaka Kaduna, zai iya yiwuwa ya kasance ka yi minti 5 a hanya baka gamu da wani ba, wani bai gamu da kai ba, baka kamo wani ba, wani bai kamo ka ba da gudun motarsa. Suka ce waccan illa da ta sa annabi ya kausa harshen a yanzu ta kau a zirga-zirgar tafiyoyi irin namu na yanzu. Da haka karhancin da ke can a da baya nan a yanzu, ko mu ce girman karhanci na wancan lokaci a yanzu ya zama da sauƙi. Da akwai malaman da suka ce bai kamata ba mu yi ibtali na hadisin gaba ɗaya mu ce a yanzu baya aiki. A'a, kawai kamata ya mu ce in ya kasance a da idza safara al-insanu wahdahu rakiban irtakaba karahatan shadida, a yanzu kuma irtakaba karahatan khafifa. Can da ya zama karhanci mai ƙarfi, a yanzu kuma karhancin ya zama ɗan kaɗan. A yanzu ɗin babu laifi, lalle ya fi dacewa. An fi so ka tafi da mutum ɗaya, ka tafi da mutum biyu, ka tafi da mutum, amma in ka tafi kaɗai ba za a ce karhancin ka ya kai na wanda ya wancan tafiya shi kaɗai ba. Wannan shi ne sharhin da malamai suka yi bayan na lalle a cikin littattafan su. Ina ba da mun fahimta. Amma ne gudun kar mu rasar da ma'anar hadisin gaba ɗaya a rayuwar mu ta yau, ya kamata da inda hali ka samu mai raka ko ka samu waɗanda za su raka. Ina ba za mu fahimta. In ko baka samu ba, shi ke nan sai ka tafi kaɗai. Ƙarancin dai bai kai na da ba, amma inda za a samu to an kuka fita daga abin da hadisin ke nuna. وعن ابي سعيد وابي هريره رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: اذا خرج ثلاثه في سفر فليؤمروا احدهم. Wani hadisi na 967 daga Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah, Allah ya kare da gare su, suka ce manzon Allah ya ce idan mutum uku sun fita a cikin halin tafiya, fal yu'miru ahadahum, to su shugabantar da ɗayan su. A nan gurin aka ce wanda ya kamata a shugabantar idan za a yi wannan tafiya, sai a lura da me ake ciki, tafiya ce ko? To sai a lura da wane ne ya fi sauran yawan tafiye-tafiye, ya ɗara sauran experience a cikin rayuwar tafiye-tafiye, sai zama shine amir. Ina ba za mu yi. To aka ce shi kuma abin da ya kamata ya kula da shi, dan su in sun shugabantar da shi dole su bi shi, shi kuma abin da zai kula da shi menene maslahar tafiya. An wajabta musu su yi masa da'a a daidai wannan tafiyar har a je a dawo, amma za su yi masa da'a ne cikin abin da yake da alaka da maslahar tafiyar. Amma abin da ba da alaka da maslahar tafiya ba wajibi ba ne su yi masa da'a. Amma duk abin da ya shafi maslahar tafiya, idan ce za mu haɗa salloli guda biyu tunda suna neman haɗa, karo ne ce mu ba za mu haɗa ba, za mu yi su a ware, dole su bi shi. Idan ce za mu yi su a ware, karo ne ce a dole sai mun haɗa, yau a haɗa ba wajibi ba ce, sai mu ware. Idan ce a gari kaza za mu ci abinci, dole a garin za mu ci abinci. Idan ce a wuri kaza za mu ƙara mai, dole a wuri kaza za a ƙara mai.
Idan yan sanda suka tare ko ina za ku, daga ina kuke, ina takardun mota, ba wanda zai magana sai ina za ku wuri kaza, me za ku yi kaza, ina takardun mota akwai su ko mun manta su a gida ko kaza ko kaza. Sai in shi ne ce wani ba shi ansa cikin abin da shi bai sani ba wannan ya sani, sannan wannan sai ka kuma tsari ku kanku. Amma yanzu yan sanda su tare ku mota guda ce ina za ku ci daura aure za mu daura aure za mu haka sai aka gode tsire. Amma kaddara ya tsare tare ya ce ina za ku, sai a ga shugaban tafiya ya ce a zagayo ta nan gurin wuri kaza za mu ranka ne wuri kaza za mu kaza za mu kaza ka ga mu na wuri. To me za ku yi? Dai ta ba shi an in ya tafi wani abin zai faɗi ya wani ko za ka zana mun kare ke ko takardun mota kai ka tafi da su ko kuma an manta da su, sai an manta da su. Shi ba zai faɗa shugaba da shugaba ya ce kai abu an manta da su ko wani abu makamancin haka. Wannan sai ku fi tsari ku fi tsafta. Wuri kaza za a ci abinci, kuma idan aka zauna aure za a ci abinci to tare za a ci ko kowa zai nemi nashi. Shi shugaba zai tsara wannan. Duk wanda zai je nemi nashi shi Allah ba ni izini zan je da shugaba ce kakkan kuma jika. Za ka kewaya ban ɗaki ka ce zan ɗan kewaya in jaddada alwala. A yana da tsafta, ka ce za ka je fitsari, an za ka jaddada alwala, ba ya fi tsafta ba baka. Shikenan in minti kaza ka dawo, je ka dawo. Amma yanzu so nawa za a yi tafiya sai an tashi tafiya a yi ta neman ina wani ina wani. Wani kawai ya bata muku lokaci shi kenan. Ka duba tsari irin na shari'a musulunci, ka duba irin tsari na addinin. Hadisin ƙarshe a cikin wannan babi na 968, عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من ذا الله يتي خير الصحابة أربعة، ما في الخير متى في kai huɗu zuwa sama. Wato uku ba laifi ba ne, amma in sun kai huɗu an fi son haka. Wa khairu saraya 400, mafi alherin karamar runduna, ƙananan rundunoni, saraya jam'i ne na sariya da muka yi magana ta a wancan hadisin na baya, wato da muka yi magana ta hadisin 964. 400 zaman to adadin sojojin ya kai 400. Wa khairul juyush, al juyush jami'in kalmar jaysh, babban runduna ko mafi alherin adadin sojojinta 4000, su kai 4,000. Walan yughlab 12,000 min qilla, mutane in sun kai 12,000 babu da ya shirin na a ci nasara akan su idan sun zama kaɗan. Sai dai in an samu wani abu ba sai riko da sababin nasara ba a yi nasara. Amma matuƙar sun yi riko da sababin nasara, to kaɗan ɗin su bai kai a ce an ci nasara akan su ba dan su ƴan kaɗan ne, tunda sun kai 12,000. Ya fi kaɗan ɗin su ya fi ƙarfin a ce an ci nasara akan su. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi, suka ce hadisi ne. Ku taya ni kirgawa. Menene ladabban tafiya da muka fahimta a cikin wannan babi? Ladabi na farko, fita ranar Alhamis. Ladabi na biyu, fita da sassafe. Ladabi na uku, mutane suka uku zuwa sama. Ladabi na huɗu, su shugabantar da wani a cikinsu. Imamu Nawawi ya take ta akan wannan. Amma ban da wannan akwai ladabban ba akwai addu'a tafiya ba. Abinda za ka karanta lokacin da ka tafi. Sannan kuma ba akwai addu'ar dawowa ba idan an dawo. Abinda za ka faɗa idan ka dawo. Sannan kuma ba akwai me za ka fara yi ba lokacin da ka shigo gari. Shi ne ka fara bi ta masallaci ka yi sallar nafila raka'a biyu sannan ka tafi gidanka. Wanda idan mutum a nan unguwar yake kaga sai ya fara zuwa nan masallaci. Ya sallar nafila raka'a biyu sannan sai ya wuce gida. Masallacin unguwar ku kake ko garin ku haka za ka yi. To da sauransu kuma waɗanda su kuma suna wasu littattafan, amma shi ya taƙaita mana abubuwan da yake ganin su ne mafi fitowa fili. Amma wannan baya hana idan mun zo darasi na gaba, ina fatan Allah sa kare manta mu karanta ita addu'ar da ake yi lokacin da za a tafi, da lokacin da addu'ar ma da ake in za a hawa abin hawa, da addu'ar da ake kuma ta tafiya, da addu'ar da ake ta dawowa, saboda sai su shiga cikin wannan a kasa. Kaga duk wanda ya samu kasa sai Allah kalli an taimaka masa wajen sa'ada mafiya fitowa fili daga cikin adabu safar. Inda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya shafe mu.